أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل قالوا مثل ما قال الأولون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 4 ga wata na tara, shine watan Ramadan. Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekara 41, kuma cikin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan. Kamar yadda muka sani, karatunmu ya zo kan wannan sura mai girman daraja mai karantar da ƙuduri na tauhidi a zuci da furta shi da baki da rau da gabbai a aikata, komai namu ya tafi akan la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa babu abin bautawa da gaskiya cikin samai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah shi kaɗai. Tabaraka wa ta'ala, wanda yake shi kaɗai yake a zatinsa, shi kaɗai yake aikinsa, shi kaɗai yake a cikin sunansa da sufofinsa, shi kaɗai ya cancanci bauta gare mu mu bayi duka, kuma bautar tasa fagen rayuwa gaba ɗaya. Kuma ba a bautawa Allah da ka ko da gargajiya ko da ganin dama. Muhammadun Rasulullahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah da Allah ya aiko shi da saƙon na yadda Allah yake so mu marbauta, gashi cikin Alkur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, wanda barna ba ta zuwa ga Alkur'ani gabansa da bayansa. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jakadan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk tarihin da Alkur'ani ya zo da shi na annabawan farko, sai kaga Allah ya baiwa wa'yansu bayi kyautar imani da jin kan Allah da rahamarsa, sai buɗe kirazan bayi, sai mu shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma a zamanin da ya gabata kowa ya shaida Allah shi kaɗai ne abin bauta da gaskiya, kuma zai bautan nan ne ta yadda annabin da ya zo ya karantar ya koyar. Kaga to amma fa kafiran cikin al'ummar sai ai ta kai ruwa ranar da su, sharrin dare daban na rana daban, sannan sai su dinga katobara suna faɗan miyagun maganganu. To har na yanzu ma na zamanin cikamakin annaba, shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai su kafiran yanzu sai suna taɓar gaza irin ta daɗin. Shine Allah ya nuna bayan wa'yancan na daɗin sun yi kafircin sun halaka, bai ja musu komai ba sai taɓewa. To na yanzu ma Allah ya ce bal qalu mithla ma qala al-awwalun. A'a, su ma kafiran yanzu sun faɗi misalin abin da kafiran farko suka faɗa. Kaga kafiran mutanen Annabi Nuhu sun yi miyagun maganganu game da addini. Mutanen Annabi Salihu sun yi miyagun maganganu game da addini da sauran ire-irensu. Kuma abin da suke ta nunawa, waya za a yi a ce wai mutum bayan ya mutu ya rididdige ya zama kashi ya yi kaza, wai a sake yinsa. A gaba maɗaukakin sarki ya ce,
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Ƙalu, kafirai tun na da suka ce su na farko ɗin, A idza mitna kunna turaban, shin wai idan mun mutu mun zama turbaya, wa izaman, mun zamanto kashi kwatakwal, a inna lama ba'uthun, wai shin wai mu za a kuma sake tayar da mu mu ga mu ne mutane har yanzu? To wai su wannan abin wai shine yake damun su. Ma'ana ta maganar can tasu shine su ba za a tada su bayan sun mutu ba. Da menene? Ai sun riɓe sun zama ƙashi, ya za a yi kuma a sake tayar da su su dawo suna da tsoka, suna da gurin guntsi, suna ji, suna gani, har suna da hankalin da za su yi magana? Wai wannan a ganin su ba zai yiwu ba. Ci gaba.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
To kwakwalwarsu ba ta da lafiya, ba su da kan gado, sai su dinga auna abu da wani irin ɗan tunani nasu guntu guntun ma na jabu ɓacecce. Kamar a zuwa samu wani wata ana wa mace wa'azi, ku kiyaye zina, a riga an miki aure ba kina budurwa, banda bin maza kaza kaza. Sai ta ce ai wani ya ce mata a hafke in kin yi ba komai. Subhanallahi, tana yi a ɓoye, tana yi a ɓoye, bul sai ciki. Sai kuma ta dinga yaya za ta yi ta yi ɗamara ta ɗaura cikin fam kar a gani. Shi kuma kullum aka kwana sai da ƙara girma. To ha abu ya gagara. Kuma duk wayanda da suke cewa wacce sagarar budurwa ya gidan wani da kyau take, za su aure ta, za su yi kaza, sai duk su fashe. Ai ta yi ciki, ai ta yi ciki. Wa kaga zai je aure wacce ta yi ciki? Ko shi ya je cikin dan lalacewa ba zai yadda ba. To amma lokacin ba a mata wa'azi ba da kenan an yi ta yadda. To wai ita ba za ta farka ba sai a tarko, sai da abu ya ɓaci sannan sai ta ce to ashe wai gaskiya ne. To haka duk alkawarin da Ubangiji ya aiko annabawa da shi cewa wanda ya musulunci, ya yi gaskiya, ya yi riƙon amana, ya yi tauhidi, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi aikin haji, kowa gwargwadon ikonsa, to Allah zai wa bawa albarka, za mu yi kyakkyawar rayuwa, mai kyakkyawar mutuwa. Allah zai mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna, ya daga darajar mu ranar tashi alkiyama, ya sa ba mu shaida shiga aljanna ta firdausa a hannayenmu na dama. Allah ya nufa. To don ana gaya musu wasu 'yan ujila ne, sai suka ce laqad u'idna nahnu, ai wannan alƙawarin cewa bayan an yi wannan rayuwa an mutu za a yi tashin alƙiyama, to mu an yi mana alƙawari, wato manzo yana gaya mana bayan mutuwa akwai tashin alƙiyama, akwai hisabi, ai ba mu aka fara yawa ba in ji su ba kenan. Wa aba'una, ai ubanninmu ma na da annabawansu da suka zo su ma haka suka ce in an ba Allah in mutum ya mutu za a yi tashin alkiyama. Duk an yi wannan alkawari na haza maganar tashin alkiyama bayan mutuwa min qablu, tun gabanin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ai annabawan dama sun yi ta faɗa wannan alkawarin. Yau ba gashi shekaru aro aro ba an mutum ne an yi tashi alkiyama. Su wai ca suke yi a wannan duniya da wai za a yi haka, bul an mutu, bul an yi tashi alkiyama, wannan sun zo sun wuce. A tattarawa Ubangiji tun na farko din har na ƙarshe, da can duka ba mu ba dalilin. Kuma wallahi jawaban da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi sanda yana da rai, mushirikan Maka lokacin dan suna karta ƙasa suna musu, wallahi da sun yi tsawon rai sun zo yanzu sai sun yi kus. Domin kaga ya nuna duniya ba za ta tashi ba sai takalmin mutum ya ba da labarin ƙasarsa. Ta ce ka ji wata magana don Allah, ko kuma ya ce ai ƙasa ma za ta ba da labarin abin da aka yi a kanta. Sai su ce ka ji labarin, ka ji wata irin magana, wai ka ji ƙasar nan da ake huɗa a kai ake kaza ce za ta ba da labari. To amma kaga da yanzu ne mutum zai ga wasu 'yan ta'addan suka je suka aika aika suka gudu, sai a zuwa ya raɗa hoda a ɗau hotonsa, sai ga su da yadda suka ɗaga makami da yadda suka shiga wani guri da kaza. Na tuna wani profesa A wata jami'a mun taɓa, ya zo yana lacca lokacin muna cikin tiyata ɗin. Ya ce shi ya daina, ya ce da yana sata amma ya daina. Ka san su yan boko wanda suka tashi sai ka ga mutum da tsoho da gemu yana ƙarya ko yana abin kunya baya damuwa, sai mai imanin ciki, ko ba haka ba? Sai ce da yana sata. Ya ce zai je America yana dan wani abu da suke kira wai job. Ya je yana yi, sai ya je aka ba shi aiki a wani kanti. Ya ɗagyalgyale sassaci kayansu ya ɓoye. Bayan ya tashi da ya dawo washe gari, sai suka dawo suka ce, "Wa ya ɗauki kaya a can haja?" Sai ce shi bai gan shi ba. Suka ce, "Ya baka gan shi ba?" Ya ce bai gan shi ba. Sai suka zo da wani irin abu, ko CCTV ake cewa ko me, sai aka zo aka sa masa shi, sai ga yanda yake ɗagyalgyale, ga yanda yake ɗaukowa yake sawa a cikin yar jakarsa da komai kaf. Suka ce, Wannan ba kai ba ne?" Ya yi kus. Suka ce, "To ka je ka ɗauko ka kawo, tun da ka yi sau ɗaya ba za a maka komai ba, kar ka ƙara." Ya ce to daga nan ya daina sata. To kaga ƙasa ta ba da labarin kanta ko bata bayar ba? To ina mushrikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ce kafin duniya ta tashi takalmin mutum zai ba da misali labarin ƙasarsa. Mota nawa ce take baka labarin duniya, kana tafiya ciki har kana ganin hoton masu yi? To da yanzu ne ba za su yi wannan musun ba aiko. To ba kyau jahilci. Idan Ubangiji ya ce zan yi kaza, to dubi girman Allah, ka san duk abin da Ubangiji ya ce zai yi, zai yi shi. Yawwa, ga mutanen da ya dan sanwa ilimi ma ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila, sai su zo su kera maka mota, su zo su yi abubuwa digital kaza kaza da dan kalilan din. To balle mai duka Allah in ya ce zai abu, ai tabbatacce ne. To sai suna cewa qalu ai idza mitna kunna turaban wa idza mana inna lamab'uthun laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha. Ai an yi alkawarin wannan cewa bayan mutuwa akwai tashi alkiyama min qabla, tun gabanin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai su rushe magana, wai ba su yadda ba. Suka ce in haza magana, wannan magana ta cewa bayan an mutu za a yi tashin alkiyama, Allah zai tambayi baye, wannan ba wani abu ba ne a gurinsu kenan illa asatirul awwal, illa asatirul awwalin, face tatsuniyoyi ne na mutan da kawai ake kaiwa mutane. Saboda haka so ba su yadda ba a ce mutum ya mutu ya rididdige ya zama kashi kwata kuma a tashe shi. Suka ce wannan a gurinsu tatsuniyoyi ne na mutan da, in ji su. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce:
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. أفلا تذكرون. قل أفلا تذكرون.
To, thumma wajjaha ta'ala ilaihim as'ilatan, sai Allah ya fuskantar da wasu tambayoyi zuwa gare su, su masu waccan irin magana ta kafirci ta jahilci. Wato wannan ainihin tambayoyin za su nuna musu wato dole ne amsar da za a tambaye su sai sun ba da amsar ta biyo ta hanyar da tambayar ta yi dole-dole, don ba wata amsar in ba wannan ba, inda dai suna da hankali. Sai Allah ya ce, ƙul, ka ce da su, limanil ardu, to wannan ƙasar da wannan tawaye, ƙasa tawaye ta Allah ce, wa man fiya, to wanda duk suke kan ƙasa ɗin nawaye? Kaga dole amsar suna iya ce ta babansu ce, suna iya ce tasu ce, suna iya ce kamfani kaza ne ya kera ƙasa, ya kera mutane, ya kera tumaki da awaki da bangwaza da sauransu. Sun yi sassa faɗi wannan. To kaga an gindaya musu tambayar da dole sai sun kira sunan Allah sannan za a samu matsayar amsar. Sai ya ƙulu na lillah in kuntum ta'lamun, in dai ku kun karanta, Kun ce ai ku elite ne, kuna da ilimi. To ƙasa ta waye? Wayanda ke cikin ƙasa na waye? In dai kun kasance kuna karatu, kuna ilimi, ku gaya mana khaliqiha wa malikiha, mahalicin ƙasa ɗin da mamallakin ƙasa, to na waye? Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba da amsa, ya ce sai ya na lillah. Bayan sun gama bincike da kowane titir-titir ɗinsu, ƙarshen magana sai ya na lillah. Wallahi za su ce ƙasa ta Allah ce, dukkan talikai mallakar Allah ne. Don menene? Ba wata amsar in ba wannan ba. Sai Ubangiji ya ce ƙulto, ka ce da su, afala tadhakkarun? To yanzu ba kwa wa'aztu ba, ku bi Allah ɗin nan mai ƙasa, mai kowa da komai, wanda yake da irin wannan cikakken ikon da ya kowa ya komai. To in ya ce zai tashi mutum ɗaya, mai abin mamaki? In ya ce zai tashi mutane, mai abin mamaki? In ya ce zai sake mayar da irin wannan halitta ko wacce ta fita, mai abin mamaki? Ci gaba.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Sannan sai
سيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Qul, Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce, man rabbu samawati sab'i, wane ne ubangijin sammai bakwai wanda ya halitta su min al'adami ila wujud, mai rayarwa, mai kashewa, mai arzutawa, mai talautarwa? Rabbu samawati sab'i, ubangijin sammai bakwai waye? Wa rabbul arshil azim, kuma wane ne ubangijin al'arshi mai girma, wanda yake ita al'arshi ta mallake dukkan makalukatin lahi suna cikinta, wato kujerar mulki ta Ubangiji ta fi ƙarfinsu duka, ta mamaye su. To ka tambaye su wannan na waye? To waye ya halitta su? Waye ya mallake su duk gaba ɗaya? Za su gama bincikensu duk da tarihin da za su biyo na duniya duk da kowane abu, ƙarshe fa ga yadda amsa za ta fito. Allah ya ce sai ya na da sannu a ƙarshe za su ce lillah, dukkan samawatin saba'i, rabbul arshil azim, da abin da yake saman da ƙasa za su ce lillahi, na Allah ne. Dan ba wata amsar in ba wannan ba. To tunda yake kowa yadda na Allah ne, ƙul, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen ci gaba da wa'azi ka ce afala tattaqun? To shin ba kwa ji tsoronsa ba, shi mai wannan samman da ƙasa da mallakar komai? Ba za ku ji tsoronsa ba? Za ku zauna ku yi ganganci? Ya za ku yi yaƙi da shi? Allah, Allahu la yuharab, ba za a iya yaƙi da Ubangiji ba. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. Wanda duk kaga ya kwan lafiya, Allah ne ya bamu dama. Wanda duka gan shi da wata mallaka, wallahi Allah ne ya bamu. To ya za a ja da Allah? Afala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Ci gaba.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنا تسحرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wato su masu ja da Allah, kafirai, fasikai, munafukai, duk wani ɗan tantal ba teta ma. Allah ya ce ƙul, mana ya Rasulullahi ka ce, man biyadihi malakutu samawati wal ard, malakutu kulli shay'in. Ka ce man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne a hannunsa mulkin kowane abu yake? Ka tambaye su, kowane abu mulkinsa a hannun wa yake? Wato jama'a, wannan tambaya, mulkin kowane abu a hannun wa yake jama'a? A hannun Allah ne. Don ba inda za ka je ka samo wani abu. To an ce mulkin kowane abu, to mulkin karan kanmu A hannun wa yake? Mulkin matanmu, na 'ya'yanmu, na sarakunanmu, na 'yan majalisarmu, na shugaban ƙasarmu, na majalisar ɗinkin duniya, na gabacin duniya, na yammacin duniya, na kowa da komai. Kaga malakutu kulli shay'in na Allah ne. To tunda mulkin kowane abu na Allah ne, wa huwa yujiru, Allah shine kawai yake kare bawa, wala yujaru alaihi. Idan ya kama wani wanda ya laifi ko ya ƙaryata shi ko ya mai shirka, ba wani wanda zai ce aje zai tsaya wa wani a gaban Allah. Wallahi babu, sai dai Allah dai ne zai ba mutum dama, amma wallahi shine mai kariya, ba mai kare wani a gabansa, sai dai inda yaddarsa ya bayar. Ba mai wannan sufa sai Allah. In kuntum menene? In kuntum ta'lamun, in dai kun kasance kuna karatu, kuna da ilimi, to wayannan tambayoyi, malakutu kulli shay'in na waye? Kaga amsa ai na Allah ne. Saboda haka Allah ya ce sai yaquluna lillah. Bayan duk wani bincike da inda za su haɗa baki su je su yi wani a aika university kaza a binciko, a ƙarshen magana sai ya na lillah, da sannu za su ce wallahi wato na Allah ne. To shikenan, tun da yake na Allah ne, ƙul, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su, fa anna tusharun, to ta yaya kuma ake karkatar da ku? Da Allah, tun da komai da komai na Allah ne, to ya kuma za a zo a ce maka daina bautawa Allah, ko a ce daina sallah, ko a ce ga wani gunki shi ma Allah ne, a karkatar da ku, ko kuma a ce ba za ka yi kuɗi ba sai ka yi luwaɗi, karkatarwa. Ya ake kuma ana karkatar da ku tunda kun san mulkin kowane abu na Allah ne? To yanzu ana neman mulkin chairman ko kuma kansila, gunwa kenan za a nema? Yawa, na gwamna ne fa? Yawa, in samun aure ne fa? Yawa, idan gona ta yi amfani ne fa? In dabbobi su samu haihuwa fa? In jiki ya zauna lafiya ne fa? To ta yaya kuma ku kafirai ake karkatar da ku, a ce ku daina wa Allah bauta din, ku daina aikin haji, ku daina kaza? Ai karkatarwa ce. To in kun san na Allah ne, ya ake karkatar da ku ku bi ihunka na jiyo ku bar Ubangiji? Ubangiji madaukakin sarki a gaba ya ce:
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
To jama'a, duk wanda kaga yayi nasara a duniya da lahira, wallahi tallahi gaskiya ya bi, ƙarya ba ta da wani amfani. To amma gashi an gaya musu, an zo da Alƙur'ani, wabil haƙi anzalnahu wabil haƙi nazal, kuma da gaskiya muka saukar da shi Alƙur'ani, in ji Allah, wabil haƙi, da gaskiyar kuma nazal, ya sauka, ba wani abin da ya gurɓata shi akan hanya. To saboda haka wani Alƙur'ani, duk wani wanda zai wani kame kame, to rabu da wancan. Bal, sake duk kama su, atainahum bil haqqi, mun zo musu da gaskiya, littafin Alƙur'ani, wa innahum lakadhibun. Tunda suka kiyarda da Alƙur'ani, wallahi su ɗin nan makaryata ne. Sai ga mutum ga ilimi ga ƙarya, ga ilimi ga yaudara, ga ilimi ga zina. Subhanallahi, Allah ya kiyaye mu. Allah ya zo da gaskiya, wa innahum lakadhibun, kuma tabbasu wallahi makaryata ne, inji Allah. Ci gaba.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون.
To idan suka tasamma ɓata, sai su kama abin da ba Ubangiji ba, su ce sun naɗa shi, ko su ce ga wani ɗan Allah ne. Wayan su ce maka ai Annabi Isa ɗan Allah ne, wayan su ce Uzairu ɗan Allah ne. An samu ya haddace a Taura da ka. Wayansu kuma su ce a Fir'auna ya ce shi ne ma Allah. Subhanallah.
Subhanahu wata'ala amma yushrikun. To tun da ƙarya su suke yi, sun Allah ya zo da musu da gaskiya, su sun kama ƙarya. To cewa wai Allah na da ɗa, kowa komawa mutum ya kama ya faɗa. Mattakazallahu min waladin, Allah bai riƙi wani ɗa ba. Duk abin da za a kira shi ɗa, wallahi ba za yiwu a danganta shi da Allah ba. Saboda haka wa ma kana ma'ahu min ilahin. Kuma kaje da Allah da wani ne suka haɗa ƙarfi suka zama abin bautawa, uku cikin ɗaya ko 10 cikin ɗaya ko komai ma Allah ne, irin ta yan ɗariƙo. A Ubangiji ya goge wannan, ba zai shiga ba. Wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma bai kasance tare da Allah da wani kuma Allah wanda za a haɗa su a bauta musu ba, babu ma wannan, kowa ya sani. Idan to ku auna ma mana da hankalin da Allah ya baku, inda za a ce akwai wani abun bautawan gefe da kuma Allah, ga wani Allah ga wani Allah, kamar yadda kwakwalwarsu take riyawa, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da ba za su yadda a gama ɗa ba. Yawwa, da kowa ya ware tasa halitta ya tafi da shi ita inda zai je ya ajiye. Ko kana jin wancan zai iya halitta, wancan zai iya halitta, sai na su haɗa halitta su gama ɗa a rasa ta wani? Wallahi da wani Allah da yake halitta bayan Allah na gaskiya mai halitta, da wancan Allah ma ya je ya ebe tasa halitta ya yi nasa rukunin da shi. Wala ala ba'dhum ala ba'din, kuma da rigima ta sarki, da wani Allah ya nemi ya ɗaukaka akan ɗayan, a yi rigima. Yauwa, don sarakuna in ana shakka a naɗa sarakuna biyu a gari ɗaya a gani. Yawa, in kana shakka ɗauko budurwa ka bata maza biyu, duk kowa ce shine mijinta, ka gani in ba su raba ta biyu da wuka ba. To kaga wato ba a masu mulki biyu a kan abu ɗaya. Yawa, ko gida aka zo aka gida aka ce da wannan da wannan gidan nasu ne su biyu, kowa yana da mulki, ga ɗakuna nan, wallahi sai an yi faɗa a gidan nan, ko za a zauna lafiya? Wala ala ba'dhum ala ba'din, inda akwai wani Allah bashin Allah na gaskiya, da ɗaya Allah ya nemi ɗaukaka akan ɗaya Allah. To Allah ɗaya ne. Subhanallah, tsarkakan sarauta ta tabbata ga Allah, ya tsarkaka a haɗa shi da wani a zatinsa, shi ɗaya ne. Allah ya tsarkaka a haɗa shi da wani a cikin aikinsa, Allah shi kaɗai yake aikinsa. Ya tsarkaka Ubangiji a haɗa shi da wani ce ga takwaran Allah, shi ɗaya yake a sunayensa, shi ɗaya yake a siffofinsa. Saboda haka subhanallah, tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah, amma ya sifon, ga barin abin da mushrikai suke siffanta Allah da shi. Ci gaba.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Kuma ba wanda zai wa Allah wayo. Duk wani mutum da ya zo ya cika baki, wallahi sai ya samu wani babban mai cika baki yana ce sai shi wane a gabansa, sai wani ya zage shi a zuci kuma bai ji ba. Ya ce sai shi wane, sai wani a zuciyarsa ce kai ɗin banza, kuma ya mat dariya, sai ya mat kyauta don bai san gaibu ba, ko ba zai yi ba. To Allah ba dama wani yawa Allah wayo. Da menene? Shi Allah Maɗaukakin sarki alimul ghaibi, shi ne masanin abin da yake fake, wa shahadati, Allah shi ne masanin abin da yake a bayyane. Fata'ala sabila, da haka Allah ya ɗaukaka ya girmama, amma yushrikun, gabarin abin da masu haɗa Allah da wani suke shirka. Duk abin da wani ya ɗauko ya ce zai kwatanta shi da Allah, to Allah ya ɗaukaka, ya fi gaban a haɗa shi da wannan abin. Ci gaba.
قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Allah ya koyar da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yadda zai yi addu'a, saboda maƙiya Ubangiji sun yi katutu suna ta'adi. Allah ya ce da manzo alaihi salatu wassalam, ƙul ya Rasulallah, ka ce rabbi, Ya Ubangiji na, in ma turiyanni ma yu'adun, ko dai ka nuna min abin da ake musu alkawari na cewa Ubangiji zaka rubuta musu azaba a duniyan nan, ka takarkasa suna nan in gani. In kana in zaka musu haka kai ma ina gani. To idan wannan Ubangiji kai nufi zaka yi abin da ake musu alkawari na narkon azaba, rabbi fala taj'alni fil qaumi zalimin. Allah, ranar da zaka musu azabar, Allah kar ka sanya ni cikin mutane azalimai. Allah ka ware nan in azaba ta tashi ta ci su ka ta taba ni. To kaga Allah ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan addu'a. Ci gaba.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
To ba abin da yake gagara Allah maɗaukakin sarki. Ya ce wa inna, kuma lallai mu, in ji Ubangiji, ta Bahaushe yakan ce ya faɗa da bugun gaba, ala an nuriyaka, a bisa mu nuna maka ya Rasulullahi, ma na'iduhum, abin da muke musu azaban alkawarin azaban narko, laqadirun, wallahi mu masu cikakken ikon yin haka ne. In da mun so hakan, hakan za mu musu. Ci gaba.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Sai Allah ya baiwa manzo alaihi salatu wassalam tsari na shari'a, tsari na logar yadda zai yi galaba a kansu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce idfa, ka tunkuɗe, billati hiya ahsan, da hujjoji da karantarwa wanda yake su ne hanya mafiya kyau, wato a sai a ɓarnar da suka kawo ta, to kai ka sa gaskiya da wa'azi da ilmantarwa ka tunkuɗe ɓarnarsu da shi. Yawwa, kuma sanda kake wayannan abubuwan dai, nahnu alamu bima yasifun, mu ne mafiya sani game da duk abin da suke siffantawa ka da shi. Mun san duk abin da za in sun kawo ɓanna, kai kawo gaskiya. In wani ya ce ka a yi sallah, mu mu ce a yi sallah. Daga nasa ɓarna, namu fa. In wani ya danna a shari'a ce ka ci kaza kazan ka, mu ce dan Allah kal nutsu, ka saurari magana Ubangiji maɗaukakin sarki, zagi ba kyau. An tunkuɗe waccan nasa mummuna, amma namu da za mu bi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam fa mai kyau. Idan wani ya ce a daina kasuwanci, a zauna a yi talauci, mu ce jama'a a yi noma, a yi kiwo, a ci halar, a daina sata, a daina kidnapping. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Yawa, idan an kawo barna, ku yi wa'azi, ku karantar, ku ilmantar, wato da kyakkyawan abu, da shi za ku kore mummuna. Wallahi duk mutanen da suka ƙi noma, suka ƙi kiwo, to lalle ko za a samu gudugan barayi a cikinsu. To amma gidan kowa an yi noma, an yi abinci, wannan yana kiwo, wannan yana makaniki, wannan yana kaza, za ka ga sata da fyaɗe da sauransu duk sun lafa. An tunkuɗe ɓarnar da abu mai kyau. To abin da Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Kuma sai Allah ya koyar da manzo alaihi salatu wassalam mahimmancin addu'a. Idan maɓarnata suka yi kan musulmi da aiki na aika-aika, to mu wa'azi, mu karantar, mu koyar da gaskiya da riƙon amana da cika alkawari da karatu, mu san dama, mu san hagu, mu san gaba, mu san baya akan layin shari'a ta Ubangiji, shari'ar Musulunci. Sannan kuma mu riƙe addu'a da kyau, don ka san zolaya ba daɗi. Kana da gaskiyar ka, mutum ya zo ka faɗi gaskiya yana zagin ka. Ka tsaya ka yi maka, ka yi kiwon ka, kana ƙoƙari ka yi abin nan, ka ga yana wani rarage fa zai maka sata, ya auka ka maka. Don Allah wannan abu zai kwanta wa mutum ne a rai? Yawwa, sai Allah ya koyar da mu mu yi addu'a. Wa a'udhu bika rabbi wa qur rabbi ko wa qur rabbi a'udhu bika. Kai addu'a ka ce rabbi, ya Ubangiji na, ya Allah, a'udhu bika, na fake da kai, Min hamazati shayatin, daga fusgar shaidan, ka shaidan ya sa raina ya ɓaci in ce to a tare a tsiya. A ni in tsaya a nan nawa mai kyau ɗin nan. Kada fusgar shaidan ta sa in ce sun zolayata suka yi, barin yi kaza. A'a, mu tsaya a namu mai kyau ɗin, kar mu bi ta tasu. Shi yasa kaga ina ce jama'a, wala ina kira ga shugabanni, harin Yahudawa da Nasarawa da munafukai da suke yaƙi da nema, ka a buɗe rumfa, ka ai noma, ka ai kaza, ka ai kaza. Sai na ce ya shugabanninmu, mu har yanzu ba mu warware mu bayar mu ba. Inda muka ce mun zaɓe ku na muna nan muna son ku, ka ku yarda su ruɗe ku, mu naku ne, ku namu ne. Yawwa, so suke su haɗa mu faɗa, da ikon Allah kuma ba za mu yi ba. Wallahi da yadda Yahudu ne yake so ne, da yanzu ƙasashen duniya ana ta zubar da jini. Yawa, sai a ce shugabanka ya hana ka neman halal, shugabanka ya hana ka karatu, shugabanka ya sa a kulle ka a cikin ɗaki ku 20, ba fitila ba komai. Amma kuma ya ce kar a gan ku a waje, wajen sarari ka ku wuce ku kaza, amma hawa ya kulle ku a gida, gurin gumi, gurin duhu. Yahudu ya ce wannan baya da magana a kai. Amma a wajen haske, wajen iska fa, ya ce to kasu wuce kaza. Don wannan ai ɗanyen hukunci ne. To kun san abin da suke nufi? To shugabanni su ƙi jin tausayin talakawa, talakawa su yi bore, ai ta yaƙe-yaƙe, in an kashe mutum 1000 ba nasu. Sai ga kai da wanka ne da ƙaninka da ya da ƙanwa kuke doke-doke, amma remote control na can a Isra'ila ko a wani guri. To kaga wannan in an bi ta taso ai an yi wauta. So da haka ya shugabanni hattara. Ba daidai ba ne a ce muna da ƙasashe a duniya yanzu kamar Najeriya nan ba mu da constitution da suke kira. Yau ai muna da kundin tsarin mulki. Ya kamata a ce a kundin tsarin mulkin nan an ce fa a kundin tsarin mulkin Najeriya shugaban ƙasa kansa wani abin in zai yi sai an aika wa 'yan majalisa sun taru sun tauna. Ko ne ban gane yadda magana take haka ne? Yawa, sai aka ce kuma akwai sashin masu shari'a. Su kuma idan an samu takaddama da nan da can sai a ce to a kai wa masu shari'a su duba waye mai gaskiya. Ko ba mu da wannan tsarin? Yawa, sannan kuma sai aka ce to akwai kuma sashin masu zartarwa, su ne shugabanni. Do muna da wannan a constitution. To sai kenan sai kawai sai wani ya zo ya bushi iska sai a ce ai daga WHO yake. Ina ne WHO? Aka ce a'a, World Health Organization ita ce shugaban ƙasanmu. Saka ce aka ce a'a. Ita ce majalisar dokokinmu? Aka ce a'a. Ita ce 'yan siyasar mu? Aka ce a'a. To ina constitution ɗinmu? Aka ce a World Health Organization ta ce a rufe kasuwoyi. Ina constitution ɗinmu? Ba mai ba da ansa. Da so samu ne da 'yan siyasa, 'yan majalisa da sun tanka. Da so samu ne da lauyoyi da alkalai da sun tanka. Don ni a gani na ana kyakketa constitution ɗin Najeriya, watakila har na Ghana ma. To me yasa lauyoyi da alkalai sun kasa tankawa? Ko World Health Organization ita muka zaɓa? Yanzu kai kana tsammani in aka bi constitution ɗin Najeriya za a kulle mu? To Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka ba su iko su farka, Allah ka ƙara musu tausayinmu, Allah ka hana mu yi musu zanga-zanga. In kuka ce a yi zanga-zanga to shikenan kun kashe ƙasa gaba ɗaya. Mu haƙura, komai nisan dare gari zai waye. Kuma wallahi gaskiya ita za ta yi nasara. Kar mu yadda mu faɗa, su faɗan suke nema. Kar mu yi faɗa, mu wa shugabanninmu addu'a alheri. Shugabanni ko kuma ku tausaya mana. Kuma a sake kafa sababbin ƙungiyoyi fa. Idan ba ka ce Human Rights Watch ce za ta bi maka haƙƙi, wallahi wani lokacin ta fi son ɗan Boko Haram Da sojojin Najeriya. To mu ko mun fi son sojojin da ɗan Boko Haram. To mu ma mu yi wa'yansu ƙungiyoyin manatun da an ce menene ake kiransu? NGO ne. To mu ma mu yi sababbin NGO. Wani yana goyon bayan ƙarya, mu mu goyi bayan gaskiya. Wallahi in ba a yi sababbin NGO ba, NGO masu goyon bayan ƙarya za su rushe duniya. Don lalle idan duniya ba a aiki an rushe ta, idan duniya ba a karatu an rushe ta. Allah ka ƙwace mu. Allah ka yaye wannan bala'i. Amin. Amin.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Kun ga Allah ya koyar da manzo alaihi salatu wassalam mahimmancin addu'a. Ya ce wa bika rabbi, kuma na fake da kai rabbi ya Ubangiji na, an yi hadurun, in sun taso za su kawo hari, Allah kaka basu su halarce ni su auka min, ba da ƙarfi, Allah kare ni kasa auka min. Allah ya koya mana jama'a yanzu akwai mahimmancin mu ta addu'ar neman kariyar Ubangiji, ko ba ku gane ba? Alƙur'ani ya koya mana, ko akwai mai musu? To da matanmu da 'ya'yanmu da haulanmu mu roƙi Allah kariya. Allah kar ka bari su auka mana. Allah ka taimake mu zumuncin da yake tsakaninmu da shugabanninmu ya ci gaba. Ubangiji ka hana mu ya mutsi. Allah ka ɗora mu akan daidai. Yawwa, ci gaba.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Wato kafirai ba su da kirki, gaddama a gurinsu, duk wa'azin da za ka yi suna nan akan mugun aiki. Allah ya kiyaye mu. Sai ai ta wa'azi sun ƙiyadda, ai ta wa'azi sun ƙiyadda, hatta iza ja'a ahadahumul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu, da yadda zai yi kaca-kacansa ta ƙare kaf, sai ga mala'ikan mutuwa. Kuma ran da za a mutu sai Allah ya nuna wa kowane bawa ga gidansa na aljanna da ya yi musulunci, ga gidan wutar da zai shiga tun da ya yi kafirci. Ko musulmi ne kuma sai ya nuna masa ga gidanka na wuta inda ka yi kafirci, ga gidan aljanna tun da ka yi musulunci. Kowa na da gida biyu. Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka, ka ba mu kyan hali, mu yi musulunci, mu yi aikin gaskiya, mu tausaya wa na baya da mu, mu ga girman na gaba da mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. To su wayancan hatta iza ja ahadahumul mautu, har lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu, ya ga kuma ga makomarsa saboda ya kafirci, wai kuma wai anan zai wa Allah wayo, sai wata addu'ar da Allah baya karɓa. Qala rabbi irji'un, zai ce ya Ubangiji na kuma da ni duniya. Sai kawo sunan da jam'i, wai ya daɗa nuna Allah ya girmama Ubangiji. Kaji sai da ya ga ga gidan wuta bisa ga mugun aikin da ya yi, wai anan ne zai wa Allah addu'ar wayo. Qala rabbi irji'un, sai ya ce rabbi ya Ubangiji na irji'un, kuma da ni, wato in koma duniya. Ya nuna wai yana girmama Allah. Ubangiji a gaba ya ce
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ka kiyaye mu. Wato su kafirai kun ga zunubi, masifar da take cikinsa ta ɓaci. Kafirci, shirka, munafinci, zina, ƙarya, yaudara, idan mutum ya gogu da ita. Yanzu ba sun yi an yi masu wa'azi har ranar da za su mutu sun tuba ne? Da ba su tuba ba, da suka ga mazauninsu a wuta ba gabansu ya faɗi ba? A lokacin ba sun fara yin addu'a rabbir ji'un, ya Ubangiji kuma da mu, suna faɗa ko? To amma da suka tashi yi wa Allah alkawari a ciki, kai kanka ka san sun gogu da zunubi ba da gaske ba ne. Sai yana cewa la'alli a amalu salihan, watakila in ka mai da ni na yi aiki na gari. Ka ji a wannan hatsarin ma wai a watakila za a mai da shi.
Subhanallahi, Allah ka tsare mu da bata. Wai watakila zai shaida bi an ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi. Nan ma sai da yace la'alli, watakila ni ji shi fa ya ga fa wuta fa, amma wai an mai da shi duniya, wala Allah zai shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ina wani tuba gurin wancan? Allah ya kiyaye mu. Fi ma taraktu, wai a bisa ga abin da na bari, in ji shi. Yawa, udayyatu min umri, abin da na tozartar na rayuwa. Saboda haka yara yana rawar tsafi, yara yana cin naman mutane yan uwansa, yara yana luwaɗi, yara wai abin da ya bari na sallah, na azumi, na bin dokokin Allah, watakila ya dawo ya musulunta ya yi gaskiya. Duk abin da ya faɗa wanda yake na yaudarar da waya, sai Allah ya ce kalla, faufau, magana koma duniya ta ƙare, ba za ka koma ba. Yawa, lariju a babu komawa. Innaha, ai wato wannan magana da ke ce rabbi rji'un, yawa Ubangiji a mai da mu ɗin nan, kalimatun, wata irin kalma ce, huwa shi kafiri da ya ga halaka shine kuma ƙa'ilaha mai faɗanta. A yanzu ta gyare, ba ta da wani amfani. Sai dai wa min wara'ihim, inda suka sa gaba, dan warawa yana faɗan baya yana faɗan gaba. Wa min wara'ihim, abinda suka sa gaba daga wannan maganganun duk da suka yi, barzakhun, wato barzakhu ne, gidan wani irin gidan yari, gidan kaso da za a ajiye su. Yawa, ba su isa lahira ba, sun bar duniya kuma. To in an je za a ajiye su, sai hali sai sallah. Yawa, zaman barzakhu ga mumini ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka sa makwancinmu ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Yawa, barzakhu a gurin kafiri kurfin wuta, Allah ya tsare mu. To tsakaninsu bayan ya gama wannan rabir ji'un, abinda yake gaba gare shi barzakhun, zaman barzakhu ne, ko shekara dubu nawa ne, ila yawmil yub'athun, har zuwa ranar da ake tayar da su domin hisabi. Tun a can suna shan wuta, Allah ya tsare mu, ga kunci ga masifa, Allah kai mana tsari. Ila yawmi yub'athun, har zuwa da ranar za tayar da su, ranar tashi alƙiyama. Gashi za su tsaya gaban Allah kuma ba gaskiya. Yawwa, ba su yadda da Allah ba, tsayawa a gabansa shine mai hisabi kuma ya kama su. Allah ya kiyaye mu. Mai rabo Allah ka keɓo bayi. Ci gaba.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
To bayan duniya ta ƙare, kowa ya mutu, ba wanda Allah ya wato ya toge ba. Fa iza nufika fi suri, idan aka yi busa fi suri a cikin ƙaho, nafkhatu thaniya, busa ta biyu, an yi busa kowa da komai sun mutu. An shekara, wato an yi shekaru masu yawa, kuma Allah ya sa mala'ika Israfil ya yi busa ta biyu. Faƙaman nasu, mutane kowa sai ga ya tashi lilbas, za a yi bincike, za a yi kuma hisabi. Sai kowa ya ga gashi shine wance, shine wane, ko ita ce wance. Kai ka ce ma ba ya mutum ba, ya san shine wane, ta san ita ce wance. Yawwa, to a duniya nan sun wahal da mutane da kabilanci, ai sun lubawa ne, ai Yahudawa ne, ai Turawa ne, ai Larabawa ne, ai Hausawa ne. Kowa yana faɗa su ne 'yan gidan wane, su ne 'yan gidan wane. A guri ya yi guri, ranar da aka yi busa ta biyu, wato fala an saba bainahum yawma idin, ba wani wane ne dangin su wane da wane yawma idin a wannan yini na ranar tashi alƙiya, ba masu cewa sai su irin su wane wane mutum. Wala ya tasaalun, kowa na ganin kowa a wannan matsayar, wala ba mai tambayar kowa, wane kun zo ko wane ka shiru shiru. Yawwa, ita ma magana sai an samu hali. Matsayar tashin alkiyama gurare ne daban-daban. Akwai kuma gurin da yake a wata aya Allah yana nuna ba'dhum ala ba'din yatasaalun, sashin su da sashi kuma suna ta tambaya juna. Amma a wannan matsayar dai wala yatasaaluna, ba mu iya magana. Ci gaba.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Ubangiji ya ce faman thaqulat mawazinuhu, to wanda ma'aunayyansa ya yi nauyi da bilhassanat, da aiki masu kyau, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, aure ba zina, yawa sana'ar hannu ba sata, karatu ban an zubar da jahilci. Thaqulat mawazinuhu, ma'aunayyarsa ya yi nauyi. Mun yadda da Allah, mun yi salloli na nafila da farilla, Ramadana ya zo mun yi azumin farilla, mun yi sallolin asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, mun yi ashan, mun yi ƙiyamun laili gwargwadon hali, mun yi ta roƙon Allah. Sai ka ga ranar tashi alƙiyama Allah ya nauyaya mana mizani. Allah ka mana wannan arziki. Faman thaqulat mawazinuhu, wanda ma'aunayyarsa ya cika da aiki na lada bil hasanati, to fa ulaika humul muflihun, to wayan can so ne wanda yake masu samun babban rabo. Allah ka sa da mu cikin su. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.